Bismillahir Rahmanir Rahim. Canjin ƙaddara kashi na 19. "Good," Nasir ya faɗa da husky voice ɗinsa. Mai gadi ne ya buɗe musu gate. Bayan Nasir ya yi parking, Safura ta buɗe da sauri ta fito tana ƙoƙarin kasa ƙafa a balcony ɗin side ɗin Mami. Ta ji an fisgo ta daga baya. A tsorace ta kalle sa, ya ce, "Oya, mu je." Safura ta ware ido ta ce, "Zan maka a side ɗin Mami tunda side ɗinka ba kayan masarufi da zan buƙata." Kwaikwayar maganar ta yayi da maganar ta, "Tunda side ɗinka baya kayan masarufi da zan buƙata." Ya saki muryarsa, "Wa ya faɗa miki side ɗina babu?" Safura ta fara kame kame. Nasir ya sa hannunsa ya kamo waist damtsen hannunta. Ya ja ta zuwa side ɗinsa. Mami da Laila da suke ta window suna kallon su, don jin shigowar motar ya sa Mami ta cewa Laila ta duba ko waye. Laila na ganin Nasir ya fisgo Safura sai ta daskare a wajen. Ƙarasowa wurin Mami ta yi tana cewa, "Hala Najib ne da wautar nan ko?" Mami na ganin yaranta ne sai ta tsaya tana kallon su. Addu'ar a kullum shine Allah ya ƙara haɗa kansu. Mami ta saki murmushi, "Alhamdulillah, bara na kira antinsu." Mami ta yi gaba ta bar Laila a wajen. Laila tsayuwa ta yi kamar status a wajen, zuciyarta na ƙuna. "Wow," Safura ta furta a zuciyarta ganin side ɗin Nasir. Gaba ɗaya irin na Mami ne, falon Mami ne kawai ya fi na Nasir girma. A tunaninta side ɗinsa ɗaki ne kawai da falo. Juyowa Nasir yayi ya ce, "Kin san ko ina, don haka your time start now," ya faɗa kawai ya haura sama abinsa. Safura rolling idanunta ta yi haɗe da girgiza kanta kafin nan ta shige kicin ita ma. Bata ɗauki wani lokaci mai yawa ba ta kammala komai ta shirya cikin tire. A irin ɗakin da take matsayin nata a side ɗin Mami ta ji motsinsa. Buɗe ƙofar ta yi haɗe da sallama. Ajiye masa pizza ɗinsa ta yi a kan center table. Nasir ya cire ear glasses ɗin da ke idanunsa ya ce, "Good girl, zauna don sai na ci na ji ko yayi min. Idan bata yi ba, mark my words, sai kin canza min wata." Zama Safura ta yi a bedside ba gardama ta buga tagumi da hannu biyu tana kallon sa. Nasir ya yi one bite, wani irin daɗi ya ji pizza ɗin ta yi masa. Seems kamar ya taɓa cin mai taste irin wannan, amma ina yayi. Ta katse masa tunani irin curiosity ta sake cewa, "Bai maka ba?" Kada kai yayi kawai. Safura ta taɓa baki, "Okay, bara na sake then." Ta miƙe tana ƙoƙarin ɗaukar tire ɗin. Ta ji hannun Nasir ya riƙo hannunta. Ɗago da ido ta yi ta kalle sa, shi ma ita yake kallo. "Wasa wasa nake, ta yi min." Murmushi Nasir Safura ta yi kafin nan ta miƙe tsaye. Then Nasir ya ce ya nuna mata ƙofa. Kai ta kaɗa kafin nan ta fice da farin ciki fal a zuciyarta. She can believe ta sake yi wa Nasir ɗinta girki. Tana fitowa daga ɗakin ta tsaya haɗe da saka hannayenta ta shafa cikinta. "Just wait a little bit, my baby. Daddy ya kusa dawowa gare mu." Ta saki murmushi kafin nan ta fice. Back to the story. "Excuse me sir, patient ɗinka ta tashi." Muryar wata nurse ne ya dawo da shi daga tunanin duniyar tunanin da ya lula. Ɗago da kai yayi haɗe da shafa fuskarsa a sanye ya ce, "Okay." Sannan ya miƙe ya bi bayan nurse ɗin. Ɗakin da Safura take ta nuna masa sannan ta yi gaba. Nasir ya sa hannu akan handle ɗin ƙofar, jinkirtawa ya yi, zuciyarsa na da na sanin abubuwan da ya yi wa Safura. Just imagine, ya kusa zama culprit ɗin zubewar cikinta. What really hurt his heart is that tana da aure. Tuna wannan yasa ya ji wani irin zafi a zuciyarsa. Sai da ya yi 5 minutes a tsaye kafin na ya buɗe ƙofar ya shiga haɗe da sallama. A zaune ya tarar da ita ta jingina bayanta da bedboard ɗin, idanunta a lumshe, hannunta ɗaya akan cikinta tana shafawa. Jin sallamarsa da ta yi ya sa ta buɗe idanunta a hankali, kallonsa ta yi. Ya yi saurin ɗauki ƙwayar idanunsa daga cikin nata. Kujerar da ke kusa da bed ɗin ya ja ya zauna. Kura masa ido ta yi tana kallonsa, bata san ma ya za ta ɗauki al'amarin ba. Maganar nasa ne ya katse ta a sanye cike da damuwa. Ya ce, "I'm really sorry." Da mamaki sosai Safura ta kalle sa, bata taɓa zaton zai bata haƙuri ba. Ci gaba ya da magana idanunsa a ƙasa, "Ki yi haƙuri da irin yadda nake ta musguna miki, it is really not me." Safura ta sauke numfashi, tambayar da ke cinta ta kasa haƙuri sai ta ce, "Yau na ga kana cikin fushi da damuwa, me dalili? Dan ban taɓa ganin ka haka ba." Kallonta Nasir yayi yadda ta yi maganar sound like kamar ta san shi for so long. Sauke ajiyar zuciya ya ce, "Sorry, I lost my Anger a kanki. Murmushi girgiza kai Safura ta yi, "Ba komai, amma zan yi understanding idan na ji miye sanadin fushinka." Sauke ajiyar zuciya yayi, "Kin gane shareholders ɗin nan da ya zo kamfani ɗinmu?" Ya ɗago ya kalle ta. Ta kaɗa masa kai, "I, na gane shi." Nasir ya ja numfashi, "Mun yi wani business da shi da ya shafi maƙudan kuɗaɗe. Bayan ya tafi, wani wanda Allah ya kaɗai ya san shi ya bi bayansa ya faɗa masa wani ɓatanci akan product ɗinmu, wanda it's all is lie." Ya idasa maganar a ɗan fusace. Hannunsa da ke kan bed ɗinta ta riko ya ɗago da kai ya kalle ta. Hakanan ya ji ya kasa ƙwace hannunsa daga cikin nata, duk da ya san tana da miji kuma bai dace ba. Murza hannunsa ta yi ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, rashi da samu duka daga Allah yake. Ka yi tawakkali, sannan baka sani ba ko kuɗin da za su fito daga gare sa na haramun ne. Ka yi kyakkyawan zato a zuciyarka, ka kuma rinƙa controlling fushinka." Kamar an cire masa wani nauyi ya ji a zuciyarsa. Ji ta yi kamar cikinta ya ɗan motsa, da sauri ta cire hannunta daga cikin nasa ta dafa cikinta. "Oh my little baby, just move now," ta faɗa in estimate tana murmushi mai ƙara mata kyau. Gaban Nasir ne ya faɗi. "Oh shit!" A take yanayin fuskarsa ya sake canzawa. Kallonta yayi ya ga ta shafa wurin shafa cikinta tana murmushi. "Kina da aure ne ashe?" Da sauri Safura ta kalle sa. Nasir ya yi murmushin gefe ɗaya. "Kada ki yi mamaki, ya sani, dakta ya faɗa min cewa kina da juna biyu." Ƙura masa ido ta yi kawai tana kallon sa. How she wish za ta iya faɗa masa shine mijinta kuma cikin da ke jikinta nasa ne. Katse ta yayi da cewa, "Ba kwa tare ne?" Tambayar ta zo mata a bambarakwai. Ta ɗauke ido daga kallonsa, ƙwalla ne suke taruwa a cikin idanunta. Nasir ya ƙura mata ido. "It is a divorce?" Haɗa miyau ta yi kut sannan ta ce, "Ba ma tare yanzu." Tana kan faɗar haka ta rintsa idanunta. Tausayi sosai ta bawa Nasir. Ya ce, "Kun rabu kenan? Ya sake ki ne?" Shi kansa bai san ya furta hakan ba. Kallonsa ta yi cikin ido ta ce, "Bai sake ni ba." Miƙewa Nasir ya zuciyarsa yake ji kamar ta karaya. Ya yi two step ya juya mata baya. Safura gaba ɗaya ta kasa riƙe kukan da ya zo mata. Tana ƙoƙarin buɗe baki don sanar da Nasir ita ce ita wace ce a gare sa. Ta ji an ƙoƙarin buɗe ƙofa an shigo. Shin waye zai shigo? Sallama su mami ne ta ji, gaba ɗayansu suka ƙarasa wurin gadon da take kwance, hankalinsu a tashi. Mami ce ta riƙo hannunta ta ce, "My daughter, ya jikin naki? Amma ya aka yi hakan ta faru ne? Hankalinmu ya tashi sosai." Kallon Nasir ta yi suka haɗa ido, ta ɗauke idanunta daga gare sa ta ce, "Faɗuwa na yi, mami." Mami ta ce, "Faɗuwa? Ya kamata ki rinƙa kulawa, Safura." Hanifa ce ta rungume ta ta ce, "Sorry, hope jikinki ya yi sauƙi." Kaɗa kai Safura ta yi kafin nan ta ce, "I'm perfectly fine, kada ku damu please." Najib ne ya zauna kusa da ita ya ce, "Haba sister in-law, ba kya so ki yi min rakiya ne gobe? In that way you are being careless." Sister in-law? Nasir ya kalli Najib da sauri, me yasa yake kiranta da sister in-law? Bai gama tunaninsa ba ya ji Hanifa na faɗin, "Barek na hanya fa, ya dame ni, yana so ya zo ya ganki." Barek waye shi? Oh wait, saurayin da ya ajiye ta kenan a kamfani, shine mijinta kenan. Iska mai zafi ya furzas daga bakinsa, ya shafa gashin kansa sannan ya nufi ƙofa. He really need to have some fresh air. Mami ce ta tsaida shi da cewa, "Nasir, ka yi wa dakta magana, za mu tafi da ita gida." Nasir ya ce, "Gida, mami kuma?" Mami ta ce, "I, gida. Dr. Jafar zai rinka zuwa yana duba ta." Kada kai yayi kawai ya fice. Bayan kwana 2, Laila ce ta shigo ɗakin mami. Hanifa na zaune a ƙasan kafet tana amfani da laptop ɗinta, idanunta sanye da gilasis. Mami da ke zaune a sofa tana duba wani littafi ta amsa gaisuwar da Laila ta yi mata. Zama Laila ta yi ta sanarwa mami cewa yau za ta je Katsina ganin amminta. Mami ta bata wasu kuɗi haɗe da tsaraba da za ta kai wa ammin. Fitowa ta yi daga ɗakin ta nufi sauka ƙasa tana jan trolley ɗinta. Safura ce ta fito daga ɗakinta tana lallaɓawa abinta za ta sauka zuwa kicin ta ɗauko ruwa don ta sha magani. A hanyar sauka suka yi karo da Laila da ke ƙoƙarin jan trolley bag ɗinta. Kallon banza Laila ta yi mata sannan ta yi murmushin mugunta ta ce, "Enjoy the little time you have, baby." Ta ja trolley ɗinta. Tana juyawa ta ga Nasir a tsaye yana kallon su. Tafiya ta fara yi sannan da saninta ta yi missing step ɗaya.
Ta tafi tangal-tangal tana neman faɗuwa. Nasir da ke kusa da ita yayi saurin taro ta, ta faɗo kansa. Da sauri ta Safura ta rintsa idanunta, buɗe su ta yi sannan ta ƙarasa tafiyarta. Tana wuce su ta ɗan tsaya, juyowa ta yi gabanta na faɗuwa. Laila ta yi mata wani irin murmushi mai nuna "He is soon be mine." Juyowa Safura ta yi ta shige kicin da sauri. Nasir ya ɗan janye Laila daga jikinsa ya ce, "Mu je ko? Kada motocin KT ɗin su wuce." Murmushi ta saki sannan ta yi gaba. Nasir ya bi bayanta, idanuwansa na kan ƙofar kicin. Bayan kwana ɗaya da tafiyar Laila, Safura ta warware, jikinta ya dawo saboda kulawa da take samu daga su Mami. Dan kullum Najib da Hanifa na siyo mata shawarma, Khalil ma kullum yana kiranta ya ji how she is feeling. Zaune take a dining table suna yin breakfast dukkan su da shirin fita sakamakon yau ne Monday. Najib ne ya shagwaɓe fuska ya ce, "Sister in-law, I will really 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 miss you." Safura na kai chip a bakinta ta ce, "Awa Najibu, ka manta akwai waya ne? Kada ka damu. Every day I will insha Allahu call you." Najib ya yi murmushi, "Really is a promise fa?" Ya miƙa mata spoon ɗin hannunsa, ta yi dariya, ita ma ta sa nata spoon ɗin suka buga a tare. Hanifa na shanye juice ɗin da ke hannunta ta kai wa Najib duka a ƙeya. "I know parrot carrot, ba za ka yi missing ɗina ba for sure." Najib ya juya sashen da Hanifa take, sai ji ta yi kawai yayi hugging ɗinta. "Oh our Najibu, don't cry, I beg." Ta shafa kansa tana cewa, "I promise zan rinka maka good night a video call a imo chat." Najib ya sake ta yana cewa, "Thanks, my sweet cousin." Hanifa ta miƙe tana ƙoƙarin magana kenan suka ji sallaman Nasir. Ya shigo falon, shi ma ya yi shirin shi cikin suit ɗin shoes ɗinsa red in black. Shi da Mami ne za su kai Najib airport. Ƙarasawa ya yi dining ɗin ya ja kujera kusa da Mami ya zauna. Hanifa da ke ƙoƙarin saka designer glasses ɗinta a ido ta ce, "Ya Nasir, ina kwana?" Najib ma yi saurin cewa, "Good morning, ya Nasir." Nasir na gama gaida Mami ɗinsa ya ce, "Lafiya lau. Ka gama shirin ka dai ko? Dan flight ɗin safen nan zaka bi." Najib ya kaɗa kai, "I'm done da komai, na gama." Mami ta ce, "Antin ku za ta je ta ɗauke ka a airport." Najib ya miƙe yana cewa, "Okay." Nasir daga gefen idonsa ya ɗan kallo Safura, ganin sai wani wasa da spoon take ta kasa cin komai. Kallon Hanifa ya yi da ke ƙoƙarin rataye jakarta a kafaɗa ya ce, "Ke Hanifa, samo min grilled chicken ɗin na a kicin." Mami da ke niyyar miƙewa ta ce, "Babu a kicin, na yi wa Najib take away da shi." Tana gama faɗa ta wuce abinta. Hanifa ta yi murmushin yaƙe sannan ta fice da sauri tana cewa, "I'm up all." Dan ta san halin Nasir, yanzun nan zai sa ta ta haɗo masa wani abun. Gashi sun yi dabarar ɗinta za su haɗu a wani cafe kafin su shiga court. Safura ta tura masa plate ɗin da ke gabanta. Nasir ya ɗago ya kalle ta. Since tun kwana 2 da suka wuce ta ɗan canza, looking so dull every time. Tura mata plate ɗinta ya yi shi ma, ta ɗan ɗago ta kalle sa, lokacin shi ma ita yake kallo. "You can have mine," ta faɗa a sanyaye. Tun ranar da ta kansa da Laila jikinta ya yi sanyi. Tsoronta ɗaya shine Nasir na iya cewa zai auri Laila, tunda a ganinsa baya da aure yanzu. Katse mata tunani yayi da cewa, "Ya jikinki? Kin ji sauƙi ne da zaki tafi aiki yau?" Kaɗa masa kai ta yi kawai haɗe da miƙewa. She can't think straight idan har tana kallon idanun Nasir. Tana ƙoƙarin wuce sa bata lura da ƙafarsa ba, ta yi tuntuɓe ta tafi za ta faɗi. Nasir ya sa hannu ya kamo ta, ta faɗo a saman cinyarsa. Kallon juna suka shiga yi da wani ɗan lokaci kafin nan Safura ta yunƙurin miƙewa. Tana miƙewa zaune za ta tashi ta ji an riƙo rigarta daga baya. Tsayawa ta yi don gaba ɗaya she is confused. Jin shirin Nasir bai sake taɓa ta sai ta juyo. A mamakinta sai ta ga Nasir na cin abincinsa hankali kwance, ga rigarta nan maƙale a jikin kujerar da Nasir yake zaune. Cire rigar ta yi sannan ta shige kicin abinta. Ranar Najib ya tafi London, Safura na kamfani, Hanifa na wurin aikinta. Sai ƙarfe 5 Nasir ya shiga kamfani ɗin, lokacin ma duk ma'aikatan kowa na ta haramar tafiya gida. A zaune ya hango Safura da Khalil suna firarsu, da gani wani abu suke jira don kowannensu da shirin tafiyarsa gida. Rolling idanunsa ya har ya kurze abinsa zai wuce ciki, sai kuma ya yanke hanya zuwa wurinsu. "Oh my goodness, Sombe," Safura ta faɗa tana ƙyalƙyala dariyarta.
Ƙarasowa Nasir ne ya sa suka yi shiru. Khalil ya miƙe da sauri yana cewa, "Ashe ka shigo." Nasir ya kaɗa kai haɗe da ƙarasawa gaban Safura. Zama ya a kusa da ita, ta ɗan kalle sa ta ga yana wani shan ƙamshi abinsa. Fitarsu suka ci gaba, firarsu suka ci gaba da yi, yana zaune sai faman amsa call ɗinsa yake yi. Miƙewa Khalil ya ce, "Bye princess, Hassan ya ce na same sa a Gwarinpa." Miƙewa ta yi ita ma ta ci tana cewa, "Ok, bye Sombe, ni ma yanzu zan wuce." Khalil na ficewa ita ma ta yi gaba ta bar Nasir a wurin. Har ta fito gate tana tsaye bakin titi tana jiran taxi, ta ga motar Nasir ya yi parking a gabanta. To jama'a masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan.